'Yan bindiga sun sake kai hari a Rambaɗawa, Tudun Wada, Ɗanƙwarai, Baushe, Nasarawa da Idi a ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Duk da an biya Naira miliyan 22 a matsayin kuɗin fansa makonnin da suka wuce, sun fara ƙwace kaya, yin fyaɗe ga mata da sace kayan gona marar misaltuwa wanda ya kawo asara. Mazauna yankin da abin ya shafa sun ɗora alhakin hare-haren kan Kallamu Buzu, wanda ake zargi da kasancewa cikin tawagar riƙaƙƙen ɗan bindiga Bello Turji. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Har yanzu dai al'umma da dama, musamman yankunan karkara, na ci gaba da fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga. Duk da neman riƙaƙƙen ɗan ta'adda Bello Turji da sojoji ke yi, ana zargin babban hadiminsa ya kai wasu muggan hare-hare a ƙauyukan jihar Sokoto. Rahoton Bakatsine mai sharhi kan al'amuran tsaro shi ya tabbatar da hakan a shafinsa na X a yau Lahadi 11 ga watan Mayun 2025. Gwamnonin Arewa sun gana a Kaduna kan rashin tsaro. Hakan ya biyo bayan taron gwamnonin Arewa 19 da kuma sarakunan gargajiya a jihar Kaduna domin kawo ƙarshen ta'addanci da ya addabi yankin. Gwamnonin sun nuna damuwa kan matsalolin yankin, kama daga rashin tsaro, talauci da kuma yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Daga cikin buƙatar da suka gabatar da suke neman a gaggauta aiwatarwa shine kafa 'yan sandan jihohi saboda magance matsalolin tsaro a yankin. Ana zargin yaron Turji da kai hari a Sokoto. Wasu mazauna ƙauyuka da dama a jihar Sokoto sun fuskanci munanan hare-hare da ake zargin yaron Bello Turji ne. Majiyar ta ce al'ummar yankunan sun ɗora alhakin kai harin kan yaron Bello Turji mai suna Kallamu Buzu. 'Yan bindigar sun kai hari ne a Rambaɗawa, Tudun Wada, Ɗanƙwarai, Baushe, Nasarawa da Idi, duk a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto. Yaran Turji sun sauya salon hare-hare. Rahotanni suka ce duk da an biya Naira miliyan 22 a matsayin fansa makonnin da suka wuce, yanzu suna ƙwace gidaje, fyaɗe ga mata da sace kayan gona da tufafi. Mazauna yankin suna zargin hadimin Turji mai suna Kallamu Buzu, wanda yana daga cikin waɗanda suka addabi yankin. Hakan ya biyo bayan tsanantar hare-haren da ake yawan kaiwa a kwanan nan, wanda ya jefa al'umma cikin matsala a ƙauyukan da ke fama da matsalolin tsaro.